Ina wayannan mazan masu mana mako kam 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 kam, ga abin duniya amma sun hana mu mu ci, sai dai wasu mata a waje za a je a ba su ci. To me zai hana ki ba za ki ci kuɗin oga a cikin gida ba? Me yasa sai ya fita waje yana ba mutane, yana ba mata? Me yasa? To ga wannan, kin gan shi nan, shi ma ga shi nan ruwa ne a ciki, ga shi nan a kwalba, ga shi nan daga ƙasan shi ina ɗaga miki, kin gani? Za ki shafa a hannunki haka, in kika shafa sannan za ki ɗan dangwala ki ɗan shafa a goshinki haka. A duk lokacin da kike buƙatan wani abu ko ma baki buƙata, in kika kasance kina amfani da shi kina shafawa, kina kuma shafawa a goshinki, to in ina mai tabbatar miki ko mun ƙam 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 ɗin shi ko mun zumbulancin shi, sai ya zo ya sake miki kuɗaɗe. Saboda wasu mazan mugaye ne, muguntar tsiya gare su. Ga kuɗin akwai amma sun dinga kaf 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 kenan, ba za su wadata matansu da abu ba. Akwai irinsu da yawa, ga kuɗin kamar sun mutu za a tafi da shi ne a binne su da shi. To saboda me? Ki zo ki yi amfani da wannan, uwar gida, kin gan shi nan, ki zo ki amfani da shi, za ki shafa a hannu, za kuma ki sa a nan. Ga duk mai buƙata, akwai namban waya dai kamar ko da yaushe ina gaya muku a saman bidiyo, za ku iya kira ku tuntuɓa domin ƙarin bayani